Bismillahirrahmanirrahim. Labaran almara kashi na farko. A wani gari an yi wani mutum mai kuɗin gaske, yana da mata guda huɗu. Amaryar sunanta Mero. Mairo tana da haƙuri da kunya da biyayya. Duk abin da mijin nan nasu ya sa su yi, sai ya ga ɓacin rai, amma ban da Mero, wacce idan ya sanya ta aiki, tana rawar jiki take yi masa. To, a al'adar wannan mai gida attajiri, yana tafiya fatauci gari-gari. Idan zai yi tafiya, sai ya bi ɗakin kowace mata ya tambaye ta me take so a siyo mata. In ya tashi dawowa sai kowa ya taho mata da nata. Mai gidan nan dama yana da aku mai magana. Duk abin da aka yi a gidan, mai gidan idan ya dawo sai akun ya faɗa masa dalla-dalla. Kuma duk lokacin da zai yi tafiya idan ya tambayi amaryarsa Mera me take so, sai ta ce masa duk abin da Allah ya hore a kawo mata. Ba za ta taɓa faɗa masa buƙatar ta ba, sai abin da ya ga dama ya kawo mata. Ashe hakan da take yi yana ɓata wa sauran matan rai. Har ta kai ta kawo suka yi shawara idan ya tafiya su kashe ta su huta da kinibibi da makirci da kissar da take yi musu. Bakinsu ya zo ɗaya akan wannan shawara, kowa ya amince. Da lokacin tafiyar mai gidan ya zo kamar yadda ya saba. Ɗaki ɗakin matansa yana sallama da tambayar me take so ya siyo mata. Ce ta faɗa amma ban da Mero, ita dai ta ce Allah ya dawo da shi lafiya. Kuma duk abin da ya je nema Allah ya bashi sa'a. Ya amsa da amin. Tafiyarsa ke da wuya sai ciwon ciki ya turnike Mero, ta yi ta murɗe-murɗe. Sai ta faɗa wa sauran matan gidan cewa ba ta da lafiya, cikinta ne yake ciwo. Haba, sai murna ta kama su, suka juya kamar za su kawo mata magani. Suka tunatar da junansu mugun ƙudurinsu a kan Mero. Komai ya zo musu da sauƙi, don haka sai su ɗauki mataki da gaggawa a kanta. Kawai sai suka ɗauko tafarnuwa suka bata. Ita kuwa saboda zafin ciwo bata san tafarnuwa suka bata ba. Sai kuwa ciwon ciki ya ƙaru, ta ƙara fita hayyacinta. Kawai sai suka ja ta suka kai ta ban ɗaki. Suka yi rami suka binne ta a ciki, suka zuba mata jar ƙasa a kai. Ashe duk abin da suke yi a kan idon aku suke yin shi, idon su a rufe ba su kula ba. Suka tuna da uwar gulma wato aku, sai kuwa suka yi mata shegen dukan tsiya, suka jefa ta a wani ɗaki mai duhu, suka yi tafiyar su. Sai ga mai gidan ya dawo kamar yadda aka saba dama can. Suka zo duk suka karɓi kayansu, amma shiru bai ga Mera ba. Sai ya ce, "Mairo yaki, Mairo yaki, sai mi Allah, Mairo ‘yar farar yarinya. Sai mi Allah, Mairo zo ki karɓa binki, sai mi Allah." Ya faɗa haka cikin waƙa kusan sau uku amma ya ji shiru. Can sai aku ta jiyo shi tana cikin ɗakin duhun nan. Ta ɗan tashi da ƙyar ta ɗan leƙo, sai kuma ta je yana waƙa. Sai kuwa aku ta taho, muryar ta ƙasa-ƙasa saboda wahalar da ta sha a hannun matan gidanta. Ita ma tana cewa, "Ciwon ciki da kan jiƙa kanwa, sai mi Allah, Mero tafarnuwa suka bata, sai mi Allah. Dama ka zagaya ban ɗaki, sai mi Allah. In ka ga ɗan tudu Mairo ce, sai mi Allah. In ka ga jar ƙasa Mairo ce, sai mi Allah." Sai bai ji ba sosai, ya bi inda yake jin muryar sannu-sannu, ya tsaya yana maimaita waƙar nan tasa. Sai kuwa aku ta ƙara matsawa, ta kuma ɗan ɗaga murya, ta sake karanto waƙar nan tata. Tana zuwa ƙarshe, sai kuwa mai gidan nan ya zubar da kayan da ke hannunsa, ya yi ban ɗaki a guje. Ya ga wannan tudun da ‘yar ƙasa a kai. Yana tonawa sai ga amaryarsa tana numfashi sama-sama. Ya ɗauko ta ya kai ta ɗakinsa sannan ya kwance aku. Kafin ma ya rufe aku da tambayoyi, tuni aku ya fara feɗe masa abin da ya faru tun farkon labarin tas, ko kaɗan bai bari ba. Mai gida ya ce, "Haka aka yi? To ai na san maganinsu. Dama duk abin da ya faru har fito da Mero da kunce aku da ya yi duk ba su sani ba." Suna ɗaki suna murnar su, ai Mero ta mutu, sun huta da kinibibi da siyasa. Ya shigo ɗakin ya ce musu, "Kai ku gaya min me ake da maƙiyi?" Sai suka karɓa duka suka ce, "Kisa, kisa, kisa." Sai ya ce, "To dama na sake ku, ba ni ba ku, ku tafi gidan iyayenku." Daga nan sai suka yi ta kuka, kowace ta tafi gidan iyayenta tana baƙin ciki. Daga nan sai suka yi ta kuka, kowace ta tafi gidan iyayenta. Shi kuwa ya zauna shi da Mero a gidan da akunsa cikin farin ciki da yalwar arziki, suka ci gaba da cin duniyarsu da tsinke.